Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 32. Kusan a tare suka yi aikin, har kuma ya kammali yadda ya kamata. Wasimi tana daɗa samun wayewar kai akan yadda ake yin wasu abubuwa sosai. Bayan sun kammala aikin nasa, Naja ta ɗora gamar soya miyar da kwaɓa samosa. Wasimi kuma ta tafasa doya da kunun madara. Akan anjima ita za ta yi wanke-wanke. Har suka kammala komai da komai, Tahir bai dawo ba. A falo Wasimi ta bar Naja tana kallo, ita kuma ta wuce ɗakinta a sama don ta ɗan watsa ruwa. Dama duk zuwa Najan ne ya hana ta samun lokacin yin wanka da safe. Kuma ba za ta iya yi a lokacin da suke girki ba. So kawai take ita ma ta tsaya ta koya don ta ƙware a iya dafa komai kamar Naja. Naja ce kaɗai a falon tana zaune akan kujera mai zaman mutum uku. Ta yi wani banga-banga da remote a hannu tana kallo. Lokacin ana maimaita wani series mai daɗi cike da cakwakiya. Ga mutanen ciki duk masu kuɗi. Naja ta ba da hankalinta a kansu ne saboda ta ga rayuwar ƙarya. Ita ba wai jin me suke faɗa take ba. Kawai tana hasaso kanta ne a matsayin irin waɗannan mutanen, wato matar mai kuɗi. Ta tuna da ita ce irin sheƙi ayar da za ta yi ba ɗan kaɗan ba ne. Za ta riƙa sa kaya masu tsada tana baza mulki son ranta. Ɗare-ɗare ta yi akan kushin kamar wata sarauniya tana ta hasashen kanta a matsayin matar mai kuɗi. Za ka iya rantsewa series ɗin ne kawai ya tafi da ita, amma ina shirman tunaninta kawai take. Ba ta fi minti 10 ba da fara kallon, ta ji kamar ana buɗe gate. Da sauri ta duro ƙasa, ta ɗauko remote ta rage muryar tibin gaba ɗaya, don ta jiwo kunnenta da kyau. Gabanta ne ya faɗi. Dama can ta yi wurgi da hijab ɗinta a gefe, don yau ma riga da suke ta sa 'yan kanti, su ma sun kama ta sosai. Ta tashi cikin sanda ta leƙa wundan, ganin Tahir na shigowa ciki ta dawo da sauri, ta komo kan kujerar ta zauna, ta wani karkace yadda komai nata zai bayyana. Ta yi kamar bata ji zuwansa ba. Jim kaɗan Tahir ya sallama ya shigo, bata ko jiyo kanta ba, kallon tibin kawai take, irin a ce hankalinta gaba ɗaya ɗin nan baya wajensa. A zahiri ko ƙirjinta sai bugawa yake da ƙarfi. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa, fuskar nan tasa a tamke, ya yi gyaran murya, a ɗan firgice ta jiyo cike da wani salon makirci, tana yin kamar wadda ta razana. Sai da suka haɗa ido sannan ta wani irin karairaya ta jiyo cikin sauri, ta ɗauki hijabinta ta saka. Ta ɗanyi ƙasa cikin sanyin murya ta ce, "La ya san da dawowa, ashe har ka shigo." Tahir ya ƙaraso ciki yana faɗin, "Ya kike?" Ta kuma matse murya kafin ta amsa, "Lafiya." Har zai wuce sama ɗakin Wasimi ta yi saurin miƙewa tsaye cikin dakatar da shi. Yaya, Wasimin tana zuwa, ta je ɗauko wani abu ne, amma yanzu nan za ta sako. A taƙaice ce oke. Sai ya fasa zuwa ɗakin nata ya wuce nashi kawai. Gani ya ko ina tsaf, komin shi a tsaftace, hakan kuma ba ƙaramin sa zuciyarsa sanyi yayi ba. Bayan kamar minti 10 ya fito da tunanin zai zo ƙasa ya same ta. Yana da ya ga Naja tana ta faman jera abinci akan dining. Da wani irin makirtaccen murmushi ta tarbe shi. "Yaya, an gama abincinka." Kamar ba zai zauna ba dai sai ya dawo ya zauna ɗin, ko don yunwa da take addabarsa. Dan yau kwata-kwata bai samu ya ci abinci ba tun safe. Dama lokacin da zai cin kenan, ya yanke shawarar ya garzayo gida kawai ya duba halin da take ciki. Dan hankalinsa bai wani kwanta ba, musamman da ya fita ya barta bai aje mata kuɗi ba, kuma bai da tabbacin ko Najar za ta zo akan lokaci. Zama ya a gaban abincin cike da jan aji yana ɗan babbasarwa. Da rawar jiki Naja ta zuba masa abincin. Dama ta ƙware da yin sabis, saboda ta riga da ta saba da hakan a shagon mamanta da kwastomominsu. Ƙamshi da kyan abincin a ido ya saka Tahir ya soma taɓawa kaɗan, yana ci a hankali. Ita kuma ta ja gefe tana ta kallonsa. Ko tari ya sai ta firgita ta miƙo mai ruwa. Suna cikin haka sai ga Wasimi ta sako, sanye da riga da zani da ɗan kwali. Da mamakin ganinsa a haka ta ƙaraso gare shi ta gaishe shi. Suna gama gaisa ko jan numfashi basi ba, Naja ta soma tsoma musu baki tana faɗin, ai ita ce ta yi girkin. Sannan sam ta ƙi barin Wasimi ta gaya masa cewa wanka ta je tana yi ɗazu, ba wai ɗauko wani abu ba. Sai ta mai da abin ya zama kamar Wasimi barinta take yi da komai a gidan, ita kuma ta je ɗakinta tana hutawa. Wasimi duk bata ɗago ta ba idan tana ƙaryarta, sai kawai ta basar ta ƙyale ta. A haka haka abin Naja ya soma tsanani. Kusan kullum ta zo gidan Wasimi ce za ta yi girki, bai fita ɗan mata gyararraki kaɗan ba, amma daga an zo gaban Tahir sai ta nuna cewar ita ce ta yi komai, sannan Wasimi ba ta yi komai ba sai zaman banza. A kullum dai haka Naja take ƙoƙarin nuna Tahir a cikin makirtaccen salo, har abin ya ɗan soma damunsa. Jin yadda abincin yake ƙoƙarin shiga ransa, zai so a ce matarsa ce take girkawa. Shi yasa kwana biyun nan idan ya kalli Wasimi sai ya riƙa jin takaicinta. A ganin shi duk sakarcinta ne da shegen son jiki.
Me yasa ba za ta tsaya ta koya ba kamar yadda ƙawarta ta take yi? Bai taɓa sanin cewa ashe kullum ita ɗin ce take yin girkin ba, saboda Naja ta gama lura kamar hannun Wasimi ya fi nata daɗi. Ta da ba ta tsinana Wasimi komai, sai aikin ba ta umarni, daga ta ce mata su yi kaza, sai ta ce mata su yi kaza. Ita dai masta ce wajen kawo shawarwari, idan ta yi ne ta ɗan taya ta wanke-wanke ko shara. Ita ko Wasimi abin baya damunta. Sai da aka ci kusan sati guda har da 'yan kwanaki, sannan ta soma shakar abubuwan da Naja take kulla a kanta. Ga ta da shegen riƙe abu a cikin ranta. Daga kan ƙaryar da Naja take yi a gaban yayanta ta soma jin haushi, musamman ma a yanzu da ta ga Tahir ya ɗan soma sakar mata fuska, har ma yana amsa maganarta. Yana tambaya ta abubuwan da babu a gidan. Ita ko abin nema ya samu, sai ta soma nuna Wasimi wasu mugayen halayenta. Tsabar rawan kai wasu maganganun ma bata san tana furta su ba. Daga ta ce ita ce boss ɗin gida, sai ta soma yin kamar ita ce matarsa. Ga san ba da oda akan abin da za a masa, kamar ita ce kaɗai mai iko da shi. Ran Wasimi tuni ya soma ɓaci da hakan. Wani bin idan tana mata haka sai ta haɗe rai, ta ce mata ta tafi gida. Tana ganin Wasimin ta haɗe rai a take sai ta sauko, ta hau washe baki tana faɗin wai da wasa take. Musamman ma akan kalmar da take yawan furtawa na cewar wai ita ce uwar gidan gidan, lokaci ne kawai ake jira ta shigo. Har wani cewa Wasimi take kanwata. Sosai Wasimi ta tsani wannan rahar. Kullum idan tana yi ba ta sake mata fuska, sai ta haɗe ranta ta ce ita ba ta son wannan wasan. Amma duk da haka Naja ba ta saka ranar denawa ba. A taƙaice kowace rana ta zo da sabon kisisina take zuwa. Abin duk ya biya ishi Wasimi sosai take jin haushinta. Hakan yasa ta fara takura ta don ta koya mata abubuwan da ya rage wanda bata iya ba. Haka za su yi ta girki ko ba za su ci ba, sai ta tabbatar ta takura ta don ta nuna mata yadda ake yin wasu ababen. A haka haka ta iya ɗan sarrafa wasu abubuwa kala-kala da kanta. Gashi yanzu hannunta ya soma miƙewa sosai akan girki. Da yake abin baiwa ce a jikin mai shi, har ta fi Naja iya sarrafa wasu abubuwan. Duk rintsi dai tana son ƙawancenta da Naja, amma ƙarya da take a gaban Tahir ya sa ta soma jin tsanarta a ranta. A yanzu ba ta da wani buri face ta ga ta gama koyon wasu abubuwan da ta saka a gaba domin ta rabu da Naja. Ita ko Naja sosai take ƙoƙari wajen juya ra'ayin Tahir akan Wasimi. Haka wata rana zai riƙa gatsala mata magana, a ganinsa ta fiye sakarci ne da son jiki, ta ƙi ta tsaya ta koyi komai a wajen Naja. Sai da abin ya fara mata zafi yana ci mata tuwo a ƙwarya, sannan ta zo ta daina ganin laifinsa, ta fara kallon mai Naja take yi har ya sa yayan nata yake yawan yi mata faɗa, yana kallon ta kamar wata sakarya wadda bata iya komai ba. Ranar haka ta shirya tsaf ta fito fuskarta a tsuke. Samu ta Naja har ta goga wasanta akan Tahir, ta amshi kuɗi mai yawa wai za ta je ta yi cefane. Yana bata kuwa ta je har kasuwa ita kaɗai, ta susiyo abubuwa ta dawo. Yanzu kan ma dare take shigewa kicin ta yi abin da take so. Sai idan Wasimin ta zo ne kawai sai ta ganta ga tsawo a ciki, tana abubuwa kamar wani gidan mijinta. Yau kusan abin da ya faru kenan. Naja na dawowa daga kasuwa bata tsaya neman Wasimi ba, ta wuce kicin ta hau jejjera kayayyakin da ta siyo. Daga ƙofar kicin ɗin ta tsaya tana kallon ta, sai kuma ta daka mata wata tsawa tana faɗin, "Ke, me zan gani haka Naja? Uban me kike yi a nan?" A razanar Naja ta jiyo tare da miƙewa tsaye, a ɗan daburce ta ce, "Babu, babu." Sai kuma ta ɗan dakata ta ja numfashi. "Kai Wasimi, me haka zaki wani daka min tsawa kamar wata ‘yarki? Ni har kin tsorata ni." Fuska a matuƙar ɗore Wasimi ta shigo cikin kicin ɗin, suka tsaya gaba da gaba suna kallon juna. Wata irin harara take bin Naja da shi daga sama har ƙasa. Ta nemi mata kallon ɗiban albarka daga ita har kayan girkin da ta je ta siyo. A dake cikin harara ta ce, "Yaushe kika zo gidan nan ban sani ba? Kuma meye wannan kika kawo? Waye baki izini?" Naja ta wani ɗan juya idanunta a makirce. Cikin kauɗi da rigima ta share Wasimi tana mai bata ƙiya, kamar ma ba da ita take magana ba. Sai can kuma cikin shan ƙamshi ta jiyo, murya ciki ciki ta ce, "Kamar da yadda kika gani. Siyayya ce na je na abin da za mu ci yau a gidan. Kin ma san abin da zaki dafa kuwa? Zo nan." Ta jawo hannunta ta kawo ta har gaban ababen da ta siyo, sannan ta ce, "Duba." Tana faɗin hakan ta shiga jawo kayan gabanta tana nuna mata su ɗaya bayan ɗaya. "Wannan ledar kayan haɗa coleslaw ne, wannan kuma niƙaƙƙen nama ne, za ki iya yin meatballs ɗinki, sannan pasta Italian za ki yi, shi ne main meal da tuna fish sauce. In kin gama kuma gaba ɗaya sai ki garnishing ɗin shi da wannan meatball ɗin. Dama so nake in shishirya miki su kafin in je in kira ki, sai ki zo ki fara yin aikin ki. Sannan na ma manta. Dan Allah Wasimi ki daure kina rage barkono. Wallahi jiya biki ga yadda yayana yake tayi da bakinsa ba. Wai kashe shi zaki yi ne?" Magana take da ƙwarin gwiwa irin ta samu waje ɗin nan. Tana wani karaɗi da yanga tana jijjiga kai kamar ita ce oga madan ɗin gidan gaba ɗaya. Wasimi da ke kallonta da mamaki bata san lokacin da idanuwanta suka yi wani ja ba.
Ranta gaba ɗaya har gitse, ta rintsa idanunta tare da dunkule hannayenta da suke mata ƙaiƙayi. Du jikinta ya ɗaurawa, zuciyarta na mugunta farfasa. Da kyar ta iya buɗe rikitattun idanuwanta ta sauke su akan Naja. Karkaɗa ƙafafu ta hauyi cikin tsananin jin haushi, sannan ta daka mata tsawa. Ke Naja, wai bari in tambaye ki, ni ‘yar aikin ki ce? Naja ta gwalo idanu waje tana faɗin, yaushe na ce miki haka? Bata gama rufe bakinta ba ta ji an cakumo wuyanta, an shaƙe ta sosai. Amsa zaki bani, jaka maƙaryaciya. Yaushe kika ɗauke ni aiki a gidan nan da zaki riƙa bani dokoki? Ko nan gidan ubanki ne da zaki zo kina wani mulki? Ga wata shegiyar ƙarya da kika samu sarar fesawa yayana a kaina. Ashe dama ke babban munafuka ce? Kullum sai in girki ki ce in baki zaki kai? Ashe ƙarya kike kina munafurta ta kawai? Kin sa yayana yana min kallon wata shashasha? Matsiyaciya kawai. In ce da dan kuɗi kike yi ko? Ai ban taɓa sanin bara da roƙo ne ya kawo ki gidanmu ba. Dan tsabar rashin kunya gida ba naki ba, har da karɓan kuɗin cefa ne? Wai ke ga ki sarauniyar sanin hanyar kasuwa ko? Hamshakiya. Kin wani maida mu 'yan iska, to wallahi biki isa ba. Na fi ƙarfin makircinki. Yau ɗin nan ƙaryarki ta ƙare, kuma sai na tona miki asiri babban munafuka. Naja ta buɗe baki idanunta har sun yi ja. Za ta yi magana Wasimi ta finciko ta tana tunkuɗa ta har bakin gate. Sannan suka tsaya kowannensu yana huci suna kallon kallo. Wasimi, me yayi zafi? Naja ta faɗa da muryarta da ke rawa, idanunta cike tab da hawaye. A fusace Wasimi ta hau karkaɗa kafa da sigar rashin mutunci. Ta ce, ba dai wajena kike zuwa ba? Kuma dama ni na buƙaci hakan ko? Don haka yau na sallame ki, kar ki ƙara zuwa wajena. Ki je can gidanku ki ci gaba da makirci da ƙaryayyakinki. Sannan ki tarkata mulkinki ki je ki baza shi a can gidanku, amma ba a nan ba. Da Allah fita kuma kar ki ƙara dawowa. Ta tura ta can waje da ƙarfi. Kafin Naja ta buɗe baki ta magana ta mai da gate ɗin gidan ta rufe garam har ma da sa sakata. Ta jiyo tana faɗin, mahaukaciya kawai. Naja ko zubewa ta yi a wajen, tsoron wasu mai fal cikin ranta. Sai da ta yi kukanta mai isar ta sannan ta ja kafafunta ta isa gida. A nan ma tana isa ta zube a tsakar gida tana sakin wani kuka mai ƙarfi. Mahaifiyarta ta fito daga wanka a firgice ta tsaya tana kallonta da mamaki. Ke Naja, wai me ya same ki haka ne kike ta wannan kuka? Me ya faru? Cikin bori da kuka ta juyo tana faɗin, mama, ba wasu mace ta yi min korar kare a gidansu ba? Wai a ce wata na zo ina musu mulki da ƙarya, shine ta ja ni har waje ta kore ni korar kare, ta ce wai kar na ƙara zuwa gidan. Maman ta kyaɓe baki ta ce, ita ɗin ce ta yi miki haka? Naja ta gyaɗa kai cikin kuka. Maman ta yi murmushi, sannan ta ce, ke da Allah share hawayenki, ki tashi mu shiga ciki. Wace kuma Wasimi da har zaki ƙyale ta? Zo mu je, ai in ta san wata bata san wata ba. Wata rana tana zaune haka za ta ga an kawo ki gidan a matsayin amaryar yayanta, a nan ne kuma za ta ga baƙin mulki. Je ki ɗauko min wayata ki zo ki ga wani abu. Ita ce za ta sha kunya yau idan ta ga yayan nata ya dawo da ke cikin gidan da kansa, kuma kin zauna daren babu abin da ta isa ta yi. Sai an ga kuma ta inda za ta samu damar korarki. Naja ta share hawayenta tana jin daɗin abin da mamanta ta faɗa. Zuciyarta cike da ƙarfin gwiwa ta shiga ɗaki ta ɗauko mata wayar ta kawo. Scrolling ta yi zuwa text. Ta buɗe ta ɗauki wata namba da aka turo mata. Kwafar namba ta ta miƙa Naja waya ta ce, wannan lambar wayarsa ce. Ki yi min saving da sunansa. An jima kaɗan dab da zai dawo ki tuna min, sai na tura masa saƙo. Amma zan yi masa kamar ke ce kika rubuta. Kin ji ko? Cike da mamakin salon maman nata ta ce, mama, ni kuma? To me za ki ce masa kenan? Mama, karki abin da Tahir zai gano mu, kin san shi bai da mutunci wallahi. Dariya maman ta saki tana faɗin, ke bar min wannan ‘yata. Ke dai tashi ki shiga daga ciki, ina nan zuwa yanzu nan in same ki, sai mu rubuta masa saƙon. Najaba ta ce komai ba ta miƙe ta yi ciki, jikinta a matuƙar sanyayi. A fannin Wasime kuwa koma cikin gidan ta yi fuhu kamar za ta tashi sama. Ranta a mugun ɓace, a hargitse ta shigo, ba ta tsaya ko ina ba sai kicin. Ta hau yin jifa da abubuwan da Naja ta siyo tana kaiwa waje. Abin bai mata ba ma, sai ta kwashe kayan duka ta je ta zuba su a shara. Tana jin ta tsani ganin fuskar Naja har abada. Bambami ta riƙa yi ita kaɗai tana faɗin, ‘yar iskar yarinya? Dan ta ga ina son koyon abu a wajenta shine za ta raina min wayo? Tana haɗa min munafunci tana wani bani oda ni da gidanmu? Tabɗi jan, lallai ma Najan nan ta bala'in raina min wayo. Ta ci kasuwarta a kaina. Amma wallahi sai na nuna mata cewa ba daga ƙauye kaɗai na fito ba, ni ma ai na iya ƙarya da munafuncin. Tsaki ta dinga ja tana huci, dan wasu mai akwai ta da zafin zuciya da riƙo. Har wani tuƙiƙin haushin kanta take ji, da tun da can bata ɗauki mataki ba. Sai take jin nadamar jawo Naja da ta yi. Duk sai ta rasa me za ta yi, sai da zuciyarta ta ɗan yi sanyi, sannan ta ɗauki tsintsiya da mofa, ta tsaftace gidan, ta fesa turaren ƙamshi, sannan ta dawo kicin ɗin ta fere doya, ta tafasa, ta daka ta ta yi ɗan laushi, sannan ta yi wani haɗaɗɗen brown yam balls mai flake fish, ta haɗa yellowish fried rice ɗinta.
Sai kuma ta soya fiffiken kazan da ya rage a fridge, ta ɗora a kai. Kana ta yi zoɓanta mai kayan ƙamshi, ta zuba a cikin glass jug, kominta ya kammala a kan lokaci. Ta shirya komai a kan tray sannan ta kawo su kan dining, ta yi arranging ɗinsu da kyau, sannan ta koma sama ɗakinta ta yi wanka, ta fito ta zauna a gaban gadonta tana bitar karatu. Wajen ƙarfe 4:30 na yamma Tahir ya dawo gidan. Ɗakin shi ya wuce direct saboda ba ƙaramin gajiya ya kwaso a jikin shi ba. Da kyar ma ya lallaɓa ya wanka, sannan ya shirya kansa tsaf cikin wasu kaya baƙi da fari, ya saka simple slippers na yawo a tsakar gida. Yana kammala shirin nasa ya doso falo, don yau ba ƙaramin yunwa yake ji ba. Fitar safe bai ko karya ba, kuma har yanzu bai samu daman sa wani abu a cikinsa ba. Tafiya yake a gajiye yana tuno abin da Naja ta rubuto masa a waya ɗazu, da ta tura masa text da wata baƙuwar lamba. Har yanzu yana mamakin yadda aka yi Naja ta samu lambar wayarsa. Ya san dai ba su haka da Wasimi. Ce masa ta yi wayar mamanta ce, dama ta rubuto ne kawai ta gaishe shi, sannan ta sanar da shi cewa ta masa girki mai daɗi a gida. Amma ita yanzu haka ba ta gidansu, wai sun je unguwa ita da mamanta ne, sai gobe za ta zo. Mamaki ya sa shi bai koyi reply ba, kawai ya basar, a matsayin shirme ne da son cusa kai irin na Naja. Wasu lokutan duk yana ɗaukar zumuɗi da rawan kan Naja a matsayin gigin yarinta da fallon balaga. Shi dai har yau bai taɓa ɗaukar abubuwan da take a kansa da wata mummunar fassara ba. Daga ita har Wasimin kallon yara yake musu. Shi yasa duk abubuwan nan da take yi shi baya gani, kamar tana hagu ne shi kuma yana dama da tunaninsa. Duk tunaninsa shakuwa ce irin ta ƙawancen yarinta, ta sa Wasimi ta sakar wa Naja ragamar komai har haka. Tunanin haka ne saka shi bar falon ya haura sama ɗakinta. A hankali ya tura ƙofar ɗauke da sallama a bakinsa. Sai ya hango ta a bakin gado tana faman karatu. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ƙaraso ciki. Suna haɗa ido ta gaishe shi cikin sanyin murya. Ya amsa mata a tsaitsaye sannan ya ce, ashe ƙawarki ta tafi gida da wuri yau. Ta rasa daga ina ya san labarin haka. A hankali ta ce masa, eh, ta tafi. Good. To ina abincin da ta ce ta girka min? Da Allah sako ki zuba min, don yunwa nake ji. A hankali cikin bugawa zuciya Wasimi ta ɗago kanta da mugun mamaki ta dube shi. Jin ya furta wani abu kamar almara. Girkin da tai? Yaushe Naja ta yi wani girki? Abin sai ya ɗaure mata kai ya kuma ɗarsa wa zuciyarta wani irin rikitaccen fargaba. Kawai ta ce a cikin zuciyarta tana mai karkaɗa kanta. Bata ce komai ba, ta tashi ta fice daga ɗakin, ya bi ta da kallo. Direct ta yi wajen dining ranta na masifar ta farfasa, ta hau zuba masa abincin. Fuskarta ko a tsuke tamau, tana jin kamar ta fashe da kuka ko ta ji sanyi a ranta. Tun daga can ya tsaya yana kallonta, ganin sauyin yanayi a tattare da ita. Dan yanayinta ya nuna fushi-fushi da ɓacin rai. Tun bata kammala ba ya ƙarasa sakowa ya zauna akan kujera, sannan ya ɗauki cokali ya riƙe a hannunsa yana satar kallonta. Jog ɗin zoɓo mai sanyi ta ɗauka ta zuba mai a kofin gilas, sannan ta tura gabansa ta juya a hasale za ta bar wajen. Hannunta ta ji ya riƙo, ba don taso ba ta ɗan jiyo tana kallon shi. Jikin shi ne ya sanyi da ya ga yadda ƙwayar idanunta yake cike da fushi. Amma sai ba sai ce, ina zaki je? Na ce miki ki bar ni a nan ne? Shiru ta masa bata amsa shi ba, sai ya sake hannun nata cikin jan tsaki, sannan ya saka cokalin a cikin abincin ya ɗiba ya kai bakinsa, ya fara ci cikin nutsuwa. Sai da ya ci kusan rabi sannan ya juyo ya kalle ta, ganin har lokacin tana tsaye akan shi bata ko motsa ba, kuma bata sake fuskarta ba. Ya girgiza kansa ya taɓe baki, ciki ciki ya ce, ai ban san kin zama dogari ba, ko zaman ma sai na ce miki ki yi. Wato ke ko menene ba za ki yi shi dan kanki ba, har sai an gaya miki kafin ki yi. Ta jiyo tana tura baki, yaya to me zan maka? Na ga na tsaya baka ce min komai ba, ni fa karatu nake. Ajiye cokalin yana faɗin abin da kika iya kenan. Zauna, ya faɗa cikin daka mata tsawa. Bata ce komai ba ta ja ta zauna akan kujerar da ya nuna mata ta harɗe hannu. Faɗa ya hauta da shi ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ke yaushe ne zaki hankali ki fara yin abubuwan da zai taimake ki? Ko girki biki iya ba. Dukin sakarwa ƙawarki komai. Ita ce za ta zauna tana miki girki har abada? Ke ga ki sarkin karatu? Hawaye suka ci ciko idanta. Tana so ta yi magana, amma wani ƙullutun baƙin ciki ya toshe mata ƙirji ya hana ta ta yi. Don ta san da ta buɗe bakinta ba za ta iya faɗin komai daidai ba. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.